Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. A masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da sake shigowa wannan shiri namu na mu inganta azumin mu, wanda majalisar Jibu Social Media na ƙaramar hukumar ta ɗauki nauyin kawo muku tare da Dr. Abbati Muhammad Umar Azare, malami a tsangayar nazari da bincike na Jami'ar Bayero da ke Kano. A Dakta, muna maka barka da shigowa wannan shiri namu.
Malam Zahraddeen, ina amsawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan shiri namu na tara za mu tattauna game da rayuwar magabata a watan Ramadan. Kasancewar magabata sukan himmatu matuƙa wajen yi wa kansu tanadi da yi wa kansu gata a watan Ramadan, wanda ya kasance cewa su suke kwaɗayin su riske shi a rayuwarsu saboda zunzurutun kwaɗayin yi wa kai guzuri da kuma aikata alkhairi. Dakta, a taƙaice yaya magabata suke ɗaukan watan Ramadan wajen kwaɗayinsa da yi masa tanadi da kuma tsara rayuwarsu a cikinsa?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan kafa mai albarka ta Jubilee Social Media, wajen da muke haɗuwa don tattauna waɗansu mas'aloli cikin masail na wannan addini namu, da fatan isar da saƙo kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ya ce wal yuballighu shahidu minkum al-ghaib, kuma da ya ce ballighu anni walau ayatin wa haddisu an bani isra'ila wala haraja. To bisa kula da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa mukan ɗan samu lokaci in an gayyace mu, mu zo mu faɗi ɗan abin da Allah ya sanar da mu, kasancewar mu asalin ba malamai ba, almajirai. To amma dai duk lokacin da aka kira mutum ya ba da wata gudunmawa, zai faɗi gwargwadon abin da ya sani. To kana ko ka ce za mu tattauna akan matsala akan halayya ta abin da ake cewa managartan magabata idan wannan wata na Ramadan ya shigo, yaya suka yi rayuwarsu a cikin wannan. To waɗannan, in an ce managartan magabata, su ne waɗanda suka rayu a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu da ƙarni na uku. In an ce ƙarni na ɗaya, shine ƙarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu. Ƙarni na biyu shine ƙarnin da tabi'ai da kuma sahabbai suka rayu. Sai ƙarni na uku shine ƙarnin da aka samu tabi'ai da atba'u tabi'in suka rayu. To ƙarni na farko shine ƙarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. A wannan ƙarni, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi na sahabbai. Don haka dukkan ayyukansu da maganganunsu da halayyarsu suna da sun ciro wannan ne daga wajen wani abin koyi. Shine waye? Shine annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Mana sun ciro wannan abin da suke yi nasu idan watan Ramadan ya zo daga abin da suka gani daga abin koyinsu. Shine ce abin koyin nasu shine wa? Shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To shine abin koyin sahabbai, su kuma tabi'ai wadda suka rayu da sahabbai, su kuma sun koyi rayuwar wannan rayuwar da suka koyo daga wajen abin koyi, su kuma suka koya. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan watan Ramadan ya zo, kamar yadda asalin malamai da sahabbai suka rubuto mana, sun gaya mana irin yadda yake ainihin fuskantar watan Ramadan da abubuwa da dama, wayanda da yawansu wasu sahabbai manzon Allah suka rubuto mana irin wa'annan ayyuka ɗin da irin wa'annan abubuwa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a cikin watan Ramadan.
To su kuma sahabbai da suka rayu da shi sai suka kwaikwayi wannan rayuwa ɗin.
Na'am.
Ina fata mun fahimta.
Na'am.
To kamar yadda malamai suka ce, kana alaihi salatu wassalam jawadan kariman yut'imu at'ama wa yaqra'u al-qur'ana wa yaqumu al-layla hatta tatafarrata qadamahu ila ghairi zalika.
Na'am.
Suka ce idan watan Ramadan ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana jawadan kariman.
Allahu akbar.
Wannan abu na farko da gwada mana.
Na'am.
Sai aka ɗauko wata ɗabi'a ta kyauta da ciyarwa. Sai aka ce manzon Allah kana jawadan, annabi ya kasance mutum ne mai kyauta, mai alheri. Ka gane?
Na'am.
Yana kyauta, yana ci da mutane, yana ba da alkhairi, yana abubuwa da dama wa'anda suke a wannan wata ɗin. Asalin yadda yake rayuwa kenan.
Na'am.
Da fatan fahimta.
Na'am.
To da haka kaga ashe ya kamata duk wanda zai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana da hali na karamci da hali na aljud, na kyauta.
Na'am.
Domin annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan wata wannan yana daga cikin halayyarsa.
Na'am.
Hadisi ya tabbata, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, hadisi wanda yake muttafaqun alaihi tsakanin Imam Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Yace annabi mai tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance mafi kyauta a cikin mutane.
Na'am.
Sai ya ce mai bilkairi, yana yin alkhairi, yana fitar da kyauta. Wa kana ajwadu ma yakunu.
Na'am.
Amma mafi lokacin da ya fi zama mafi kyauta, ya ce fi sharu Ramadan.
Allah.
Idan watan azumi ya zo.
Na'am.
Sai ya ba mu wani labari ce inna Jibril alaihi salatu wassalam, lalle Jibrilu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, kana yalqahu fi kulli laila, yakan haɗu da manzon Allah a cikin kowane dare, au fi kulli sana, a kowane shekara, fi Ramadana, a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Yana haɗuwa da shi hatta yansalikal shahr, har sai wannan watan ya fita. Mana kullum zai zo, kowane dare zai zo. To idan ya zo, sai ainihin Abdullahi ɗan Abbas ya ce idan manzon Allah suka haɗu, fa'iza laqiyahu Jibrilu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu ma yakunu bil khairi.
Na'am.
Sai zama annabi lokacin da ya haɗu da mala'ika Jibril nan shi ya fi zama mafi alkhairi fiye da duk lokacin da ka sani. Har ma sai aka siffanta kyautar annabi a wannan lokacin, aka ce kamar wata iska sakakkiya, arrihul mursala.
Kaga Kowa zai
Yawa, iska wadda ta zama sakakkiya, ba wadda zai tare ta, ba komi. To kaga wannan sai aka ce wannan shine ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kaga wannan ɗaya daga ciki kenan. Sannan sai aka ce yud'imu ta'ama.
Na'am.
Annabi yakan ciyar da mutane a watan Ramadan. Ka gane? To kuma ko da ba watan Ramadan ba, annabi yakan ci da mutane.
Na'am.
To amma in watan Ramadan ya zo, yakan ciyar da mutane abinci fiye da duk yadda ake tsammani. Amma tambaye shi wata ran aka ce ayyul Islami khair, cikin al'adu da ɗabi'u na musulunci wanne ɗabi'a ce, wace al'ada ce ta musulunci tafi alkhairi?
Na'am.
Sai annabi ya ce tut'imu ta'ama, ku dinga ciyar da abinci. Kaga shi sa za ka ga a lokacin azumi sahabban manzon Allah ya tabbata suna dafa abinci, suna ciyar da mutane, sukan kawo iftar, abubuwa da dama sukan kawo shi. To ya kamata a ce mu ma mu yi koyi da wannan, saboda sahabban manzon Allah suna da kyauta a wannan wata, sannan kuma suna ciyar da mutane abinci.
Na'am.
Abu na uku wadda aka gaya mana cewa annabi kana ya qara'ul qur'ana, ya kasance yana karanta alqur'ani kowane lokaci, baya barin alqur'ani ba tare da ya karanta ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ina fatan fahimta.
Na'am.
Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta alqur'ani karatun kamar yadda wancan hadisi ya zo.
Gyara mana.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan karanta Alkur'ani a cikin wannan watan, kamar yadda wancan hadisi da muka karanta na Abdullahi dan Abbas ya ishara cewa mala'ika Jibrilu yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan karanta Alkur'ani kowanne dare har sai watan ya fita. To su ma sahabban manzon Allah sukan rayu da irin wannan, ka gane? Sannan wa yaqumul laila, kuma manzon Allah yakan tsayuwar dare. Malamai ma wani hadisi ya ce hatta ta tafarraqa kadamahu, har sai da kafafuwansa suka kumbura.
Allah.
Ka gane? Kafafuwansa suka kumbura. Wata ran matarsa Aisha ta tashi ta gan shi ya yi sallah, ya yi sallah, kafafuwansa sun kumbura. Sai ta ce masa, ba za ka na wahalar da kanka bayan Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar da abin da ka jinkintar? Sai ya ce mata, afala akunu abdan shakura, ba na zama bawa mai nuna godiya ga Allah ba? Tunda Allah mun falala ya mun baiwa, ya kamata in nuna godiya ta ga Allah. To kaga shi ma sahabban manzon Allah haka suke, suna ainihin sallan dare, suna karanta Alkur'ani. Sallar dare da karanta Alkur'ani sai zama na ai ɗabi'a ce ma ta sahabbai. Tunda ɗabi'a ce ta annabinsu, sai zama ɗabi'a ce ta su. Annabi sallallahu alaihi wasallama an gaya mana mai cewa Allah ya ce masa ya dinga tahajjudi, ya dinga hira da wannan Alkur'ani. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Cikin dare ka dinga hira da wannan Alkur'ani. Sai ya tashi dinga sallah yana tsayuwa da wannan Alkur'ani. To kaga sai sahabbansa suka koyi wannan ainihin mai al'ada ta raya dararen daren Ramadan da ma wani daren da ba na Ramadan ba. Sukan yi su raya wannan dare din. Misali, ko a darasinmu na baya mun faɗa cewa mai wataran manzon Allah, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani ya saka cikin Sifatu Salatin Nabi, cewa manzon Allah ya fito da daddare yana yawo cikin sahabbansa, sai ya biyo ta gidan da Sayyidina Abubakar yake, sai ji shi yana karatu, yana sallah cikin dare kuma yana karatu, amma ya sauƙaƙe muryarsa, bai ɗaga murya ba. Ya biyo gidan Umar, ya ji Umar yana sallah kuma ya ɗaga murya yana karatu. Kuma wata ran ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah ya fito da daddare sai biyo ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, sai ji shi yana karanta Alkur'ani. Ya ce saboda daɗin karatun Alkur'anin sai bai iya wucewa ba, sai da ya tsaya ya saurara, ya saurara, ya saurara. To da gari ya waye sai annabi yake biya Abu Musa al-Ash'ari labari, ya ce jiya na wuce ta gidanka, na ji karatun Alkur'ani, saboda daɗin karatun har sai da ya sa na kasa wucewa. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa, da na san kana nan, da na kyautata muryata sama da yadda kake ji ɗin nan. To ka yi mamaki, bai san annabi yana nan ba, a hakan ya ce bai kyautata muryarsa ba. To inda ya san annabi yana sauraron sa kuma ya kyautata muryarsa, ya daɗin karatun zai kasance? To kaga sai ya ce masa, ai da na san kana nan kana saurara ta, to da na ɗaga muryata na kyautata ta sama da yadda kake ji. To kaga waɗannan abubuwa ne da suke tabbatar mana da mai cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sukan yi mai, sukan raya darare, sukan karanta Alkur'ani, sukan yi karatun Alkur'ani kowanne dare, musamman a cikin watan Ramadan. Kuma kaga Allah ta'ala ya gwada mana, ya yabi sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, musamman ma annabi da sahabbansa. Allah ya yabe su wajen tsayawa da karanta Alkur'ani cikin kowane dare. Ka gane? Kamar yadda Allah ya nuna mana yadda suke sallah, suke kuma me, suke tsayawa, suke yin sallan dare da kuma karanta Alkur'ani. To duka waɗannan kaga mun fitar da abubuwa aƙalla guda huɗu. To waɗannan abubuwa guda huɗu, sai malamai suka ce wa salahu salihina ala atharihi maduna. Sai ce managartan magabata sai suka biyo wanjin manzon Allah, akan haka suka shuɗe. Kaza da yake nufi akan haka suka shuɗe, yana so ya gwada maka su kansu sahabbai da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa'annan ɗabi'u da muka fitar aƙalla guda huɗu, to su ma akan haka suka rayu.
Na'am.
Suna bin athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya yi suna ƙoƙarin koyi da shi, suna ƙoƙarin ainihin aiwatar da waɗannan al'amura ɗin. Kaga wannan shine ɗaya daga cikin ayyukansu.
Na'am.
In mun zo ƙarni na biyu, su ne ƙarni nawa na ainihin tabi'ai da waɗansu sahabbai.
Tabi'ai. Na'am.
To ƙarƙashin wannan, Ibn Rajab Alhambali yake cewa Imamu Shafi'i ya ce mafi soyuwa mutum shine abin da aka so a mutum a irin wannan yanayi, idan yana so ya koyi da annabi, yana so ya koyi da sahabbai, mutum kamar ni da kai da duk mai sauraron mu, sai ke so ya koyi da annabi.
Na'am. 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 Na'am.
A wannan Imamu Shafi'i ya ce ana buƙatan az-ziyadatu fil judi fi shahr Ramadan.
Na'am.
So ya samu ƙari wajen kyauta da yake yi a cikin watan Ramadan. Idan da kana yin kyauta na buhu ɗaya misali a shekara ko a duk bayan wata ɗaya, to in watan Ramadan ya zo sai ka mai da shi duk bayan kwana 3 za ka ba da buhu ɗaya misali, ko na gero ko na dawa ko na masara ko na shinkafa, gwargwadon hali da arzikinka da Allah ya hore maka.
Na'am.
Ana so a samu ƙari. Haka Imamu Shafi'i ya ce a habbul lirrijal aw lirrajuli, abin da aka so a mutum shine az-ziyaratu bil judi fi shahr Ramadan, ya iya ƙari da kyauta da alheri a cikin watan Ramadan, iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan koyi da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Ai hadisin Abdullah dan Abbas cewa me shi ajwadun nas ne, amma ajwadu mimma yakunu fi Ramadan.
Na'am.
Kaga yana karawa. To ya ce abin da aka so a mutum ya dinga ƙari wajen kyautarsa da alkhairinsa da duk ayyukansa na alkhairi, hatta karatun Kur'ani, hatta ciyar da abinci, hatta tsayuwar dare, ya zama na kana ƙari. Inda kana karanta izu 1 ko izu 2 ka yi sallan dare da shi, sai ka mai da shi izu 5 ko izu 6.
Na'am.
Ka gani zai kai wannan zai bayi zuwa ga sauƙi Alkur'ani a duk bayan kwana 15 ko abin da ya kama haka.
Na'am.
Ka gane? Wali hajatin nasu fihi ila masalihim, da kuma zuwa ga lura da ainihin bukatun mutane zuwa ga abin da zai zama maslaha ga mutane ɗin da shagaltuwa da shi.
Na'am.
Ka gane? Sannan da azumi da sallah da sauran al'amura wanda suka kama da haka, duka yana ana so ɗan adam ya kiyaye shi.
Na'am.
Na batun fahimta.
Na'am.
Sai misali cikin magabata wayanda za a iya ba da misali da irinsu, mu ɗauki irin rayuwa irin ta Abdullahi ɗan Umar.
Na'am.
Abdullahi ɗan Umar sahabin manzon Allah ne, kuma yana cikin mai ƙananan sahabbai, to amma mutum ne mai bibiyar rayuwar annabi. Duk abin da annabi ya yi, Abdullahi ɗan Umar yana ƙoƙarin kwatantawa, yana ƙoƙarin koyi da annabi, yana ƙoƙarin sa wannan cikin rayuwarsa. Da haka wata ran ya yi mafarki. Da ya mafarkin, sai mafarkin ya tsorata shi. To mafarkin da ya tsorata shi, sai ya tashi da sallan asuba, sai ya je ya shiga sahun farko a masallaci.
Na'am.
Me hikimarsa na shiga sahun farko? Yana so in an idar da sallah ya yi tambaya a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya gani na mafarki.
Na'am.
Na ba ta ka fahimta. To da haka da ya je sallan asuba ɗin nan ya dawo, an idar da sallah, damun yana daga cikin al'ada ko ɗabi'a ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, in an idar da sallah bayan ya gama zikiri kan waiwai tambaye sahabbansa cewa akwai wanda ya mafarki a fassara masa, akwai wanda ya kaza a masa kaza, akwai wanda ya kaza a masa kaza.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To lokacin da aka idar da sallah, sai manya-manyan sahabbai suka sha gaban Abdullahi dan Umar. Na fatan fahimta.
Na'am.
Da haka sai bai iya tambaya ba, amma sai ya shiga gidan annabi ya ga yar uwarsa cewa ga abin da ya yi, ya yi mafarki ya ga wasu mutum biyu sun ɗauke shi har sai da suka zo bakin wani rami kamar za su jefa shi, sai ya farka a bacci. To bai san ma'anar wannan ba.
Na'am.
To da annabi ya shigo cikin gida, sai Hafsa take ce masa, Ha huwa Abdullahi bin Umar ya tsamu annahu qad ra'a ru'ya. Ta ce masa ga Abdullahi dan Umar fa yana riyawa cewa yayi wani mafarki, ga kuma abin da ya gani a mafarkin.
Na'am.
Ta gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ni'mal abdu law kana yusalli min al-layli.
Mm.
Ma dalla da wannan bawa, ina ma da yana sallar dare. Aka ce wa'annan 'yan kalmomi guda biyu ko uku da annabi ya faɗa, da ita ya canja rayuwar Abdullahi dan Umar. Tun daga ranar har Allah ya karɓi rayuwarsa, babu daren da bai tsaya ba, sai dai in daren da yake da wata larura da ba zai iya sallar dare ba.
Na'am. Na'am.
To kaga yadda ɗabi'unsu suke, yadda suke koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Shi sa malamai suka ce su salafu salihina ala asarihi madau ko ma abduna, akan ainihin wanjin manzon Allah suka tafi.
Na'am. Na'am. Mm.
Mana ba su fita wajen abin da annabi ya zo ya koyar da su ba. Da haka akan wannan suka rayu, akan wannan suka tafi, akan wannan suka ainihin ɗabi'antu, suka kuma zauna a haka. Shi sa za ga in an zo wajen karatun Alkur'ani suna karanci Alkur'ani, suna karanta Alkur'ani kamar yadda ya kamata, kuma sun shagaltu da shi.
Na'am.
Sun kuma shagaltu da Alkur'ani a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Na fatan fahimta.
Na'am.
To haka in ka zo ƙarni na biyu, shine ƙarnin tabi'ai da kuma wasu daga cikin sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na fatan fahimta.
Na'am.
A wannan ƙarni shi kansa mai managartan magabata ainihin sun yi abubuwa da dama wanda yake gwada irin alkhairinsu da irin yadda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don misali, mu ɗauka cikin wa'annan ƙarni na farko na biyun nan, irin wa'anda suka zo ƙarshe-ƙarshe suka rayu da tabi'ai ko da sauransu, irin su Imam Malik.
Mm. Na'am. Mm.
Ka karanta rayuwarsu za ka yi mamaki. An ce idan watan azumi ya shiga, Imam Malik yakan bar komi na darasi na ilimi na wane ne, kawai abin da yake yi shine kawai yakan koma ya jibinci karatun Alkur'ani da kuma mai cikin mushaf yana ta karanta Alkur'ani kullum abin da yake kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga sun koyi annabi ta wannan fuska. Sannan yakan dafa abinci ya biya wa mutane. Kaga sun koyi da annabi ta wannan fuska.
Na'am. Mm.
Haka Sufyanu Sauri, in ka karanta labarinsa, aka ce idza da kala Ramadanu nazala ko tarakal jami'al ibadat.
Na'am.
Shi Sufyanu Sauri shi ma wani babban malami ne, bai gaza Imam Malik ba.
Mm. Na'am. Mm.
An ce amma shi mai arziki ne, yana dukiya, da haka shi ma yana da kaman masaba tasu ta kansa.
Na'am.
To amma aka ce lokaci bayan lokaci yakan tara kuɗi ya kai wa Imam Malik ya ce ko kun ɗauki lokacin ku kuna karantar da al'umma, ga kuɗi ka ci, ka sayi abinci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka taimaka ka karantar da mutane.
Mm. Na'am.
Mu kasuwanci da waye ya ɗauke mana hankali, ba ma samun lokaci da za mu yi karantar da mutane.
Na'am.
Da haka sai tura masa kuɗi ya ci gaba da karantar da mutane.
Mm.
To shi kansa wannan Sufyanu Sauri ɗin, malamai suka ce shi kansa Sufyanu Sauri menene rayuwarsa? Suka ce idza da kala Ramadanu tarakal jami'al ibadat, yakan bar dukkan wata nau'in ibada, wa aqbala ala qira'atul Qur'an, sai ya fuskanci karanta Alqur'ani kawai.
Na'am. Mm.
Saboda ai manzon Allah ya ta kwadaitar da mu karanta Alqur'ani, saboda abin da Alqur'ani zai wa mutum.
Na'am.
Hadisi ingantacce na cewa iqra'ul qur'ana, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi.
Na'am.
Manzon Allah yana cewa ku karanta Alqur'ani, ku karanta Alqur'ani, domin shi Alqur'ani zai zo gobe alqiyama yana ceton sahibinsa.
Mm.
Mana wanda ya zama sahibin Alkur'ani, to Kur'ani zai cece shi. Da fatan fahimta.
Na'am.
To kaga shi sa su suka zubinci wa'annan abubuwan. Kuma hadisin Usman bin Affan da muka karanta ko muke karanta shi ko ake karantar da mu shi kullum kusan kullum, yana cewa me? Khairukum afdalukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Na'am.
Mafi alkhairi a cikin ku, mafificin daraja a cikin ku shine wanda ya koyo karatun Alkur'ani ya kuma koyar.
Mm.
Kaga kenan wannan shi ke gwada mana yadda suka ɗauki watan azumi, suke ba da lokacinsu wajen ainihin mai yin alkhairi da karatu Da ciyarwa da tsayawar dare da sauran ayyuka wanda suke kama da haka.
Na'am.
Haka sukan ƙara wannan. Haka Zaidul Yam yana cikin mai ya ce idza hadara Ramadan, idan wata Ramadan ya zo, mai hadara musamman sai ya tara dukan ku, wa jama'a ilaihi asabu, sai ya taro dukkan jama'arsa.
Mm.
Zai tattaro Alkur'ani, sai ya tattaro kuma jama'arsa.
Na'am.
Sai yi mai kenan, sai ta karanta Alkur'ani.
Mm.
Kaga wannan shine kaɗan daga cikin irin abin da za mu tsinkayo a ƙarni na biyu ma, irin yadda suke rayuwa, suna dafa abinci, suna ci da mutane. Haka Imamu Shafi an ce watan Ramadan ya shiga yakan bar komi sai karanta Alkur'ani, sai kuma mai sai ainihin dafa abinci a ciyar da mutane. To wayannan shine irin lokuta, irin abin da suke na me na ainihin alkhairi da suke a cikin wannan watan. To kaga irin wayannan haka an hakaito magana daga Imam al-Bukhari.
Mm.
Cewa Imam al-Bukhari a kowanne in watan Ramadan ya zo yakan yi sauka guda 60.
Na'am.
Kenan da rana, daga safiya zuwa rana zai karanci Alkur'ani.
Mm.
Daga dare kafin zuwa asuba zai karanci Alkur'ani.
Na'am.
To Ibn Rajab ƙarƙashin wannan magana ya ce to ai an samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ya ce kada mutum ya karanta Alkur'ani ƙasa da kwana 3 ya sauke.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ce to ya za a ce mutum ya yi wannan? Sai ya ce malamai sun ce
Mm.
akwai lokuta da gurare wayanda suke dama ce take sa ɗan adam yake samu.
Mm.
Ya ce to a irin wa'annan lokuta da irin wa'annan guraren an so mutum ya ƙari, ya yi ƙari akan abin da yake.
Na'am. Na'am.
Ya ce to misali kamar watan Ramadan lokaci ne da sai mai rabo ne yake samu.
Mm.
Da haka idan ka ce ka karanta shi a wannan lokaci ba ka yi laifi ba.
Na'am.
Ya ce abin da aka hana shine ka mai da shi dawwammamen al'amari, duk bayan kwana 3 sai ka aiki za ka sauke Alkur'ani ƙasa da kwana 3 sai zama rayuwarka.
Na'am.
Ya ce to wannan kuma in kai haka ka rayu cikin kunci, kuma ba a so musulmi ya kuntata.
Na'am. Na'am.
Da haka na'am.
Dakta, lokaci yana hararar mu.
Na'am.
Yanzu a taƙaice yawanci wayannan ɗabi'u mutanenmu duk da cewa suna ɗan kwatantawa.
Na'am.
Amma kuma akan abu biyu, abin da ya shafi yawan kyauta da kuma ciyar da mutane fi sabilillahi. Duk sanda aka yi magana kowa sai ya ringa duba su Alhaji wane da su waye. Bayan nan shi in ya kallafa wa kansa cewa kullum zan sayi sachet ɗaya na pure water ko zan yi kunu ko zan yi wani abu, zai iya.
Na'am.
Amma shi ma kansa in mutum ya ji wanda zai iya yin wani abu sai ya ringa tunanin cewa shi ne ma ya cancanci a taimake shi, ya cancanci ya taimake shi.
Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
To ka gane Malam Zahraddeen, yawanci mutane ba su gane me ake nufi da rayuwar addini ba.
Na'am. Na'am.
Ai rayuwar addini kowa so ake ya samu lada da mizanin da zai yi nauyi.
Na'am.
To ya za a yi kullum ka tallata wani, kai baka tallata wa kanka ba?
Gaskiya.
Eh, kullum sai ka ce Alhaji wane, ainihin ofisa wane, a'a mai arziki wane, a'a.
Akwai rashin dabara.
Sahabbai su da yake sun san me ake nufi da mizani kuma sun san me alkiyama.
Na'am.
Ai kaga kara suka kai wajen manzo Allah, suka je zahaba alad dusuri bil ujuri, ma'abota arziki sun tafi da dukiya.
Na'am. Na'am.
Kaga a taƙaice sai suka ce, annabi ya ce to bari in koya muku wani abin da in kun yi za ku iso su.
Na'am.
Kaga kenan ya kamata wanda bai da kuɗin ma ya gane in ka sayi dibino na ₦10 ka bai ko mutum biyu ne, ka infaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ka sayi kunu na 1,000 ko na 200 ka sa kofi 5, mutum huɗu suka sha kofi uku, kai da wani kuka sha kofi 2, ka yi infaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ka siyo zuma, ko ka siyo madara, ko ka siyo kunu, ko shayi, ko menene dai wani ya amfani da shi ya buɗe baki, ka infaki.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba lallai sai ka tara kuɗi mai yawa ba. In an ce ciyarwa ana nufin ka yi wani abu ne.
Sosai ma.
Sai sa annabi ya gwada wa matarsa Aisha ya ce me ki tsayar da kanki.
To Dakta, ga bayanai ka ɗauko su kuma lokaci ya riga da yayi.
To.
Za mu daidaita, za mu dakata wannan gaba sai a darasinmu na gaba insha Allah.
To Allah ya datar da mu.
Wannan muke kawo muku ƙarshen shirin namu na mu inganta azumin mu.